سمعنا وأطعنا واتقوا الله إن الله عليم بذات الصدور.
Na wannan aya, Allah subhanahu wata'ala yana umartar bayansa, umarni ne, ya ce musu wadhkuru, ku tuna. Ya ba su umarni su tuna, bayi ku tuna ni'matallah alaikum, ni'imar Allah akan ku. Wannan ni'imar Allah akan ku, tunda ni'matallahi, ni'imar Allah, al-idafa tufidul umum, ita idafa tana fa'idantar da umum, wato gaba ɗaya. To wannan ni'imar tunda aka jingina ta zuwa ga Allah, ni'ima ta zama mudaf, ismul jalala ya zama mudafun ilayhi. Ku tuna ni'imar Allah, to wacce daga cikin ni'imar Allah? Gaba ɗayan ni'imar Allah. Abin da yasa ya zama gaba ɗayan ni'ima, saboda jingino da aka yi na ni'ima zuwa ga Allah. Ni'imomin Allah kuma akan mu masu yawa ne. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, idan da za ku irga, lan tuhsuha, ba za ku iya, lan tuhsuha, har abada ba za ku iya ƙididdige ta ba. Ni'imomin Allah akan bayi da na zahiri da na baɗini. Wa asbagha alaikum ni'amahu zahiratan wa batina, ya cika ni'imominsa akan ku na zahiri da na baɗini. Akwai ni'iman ma da baka kai baka ma santa ba, kuma kai aka yi wa ita. To ku tuna wannan ni'ima ɗin, ku tuna wannan ni'ima ɗin ta addini da kuma ta duniya. Daga babban ni'ima ta addini, Allah ya datar da kai da musulunci. Wannan ni'imar babu sama da ita, tunda ita ce ni'imar da jin daɗi yake ɗorewa sakamakonta a nan duniya da kuma lahira. Rasa ta kuma shi yake janyo wahala a nan da kuma wahala ta dindindin in aka rasa ni'ima ta musulunci. Akwai kuma ni'ima a duniyawiyya wacce ta shafi duniya. Allah ya baka lafiya, Allah ya baka nutsuwa da kwanciyar hankali da abin da lafiyar za ta tsayu idan an same shi, na daga ci da sha da kuma gurin zama da tufa da dai sauran wasu abubuwa na duniya waɗanda ake samun kwanciyar hankali sakamakon tabbatar su a rayuwa, da kuma uwa uba hankali, da kuma lafiyar gaɓoɓin jiki, da kuma rashin yaƙi, ka zauna inda ba yaƙi, da kuma amintar da kai daga yunwa. To duka waɗannan wasu ni'imomi ne waɗanda suke manya-manya. To bayan kuma nan akwai kuma abin da ya shafi godiya wacce Allah ya umarni da ita yayin tuna ni'ima, shine faɗin Allah ta'ala: wazkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imomin Allah da yayi gaba ɗayansu, da wanda kuka sani da wanda ba ku sani ba, da na bayyana da na ɓoye a kanku. Wa mithaqahu, ku tuna kuma alkawarin Allah, alladhi wathaqakum bi, alkawarin nan da ya ƙulla shi da ku. Wannan alkawari ne wanda Allah ta'ala yake wato tuna mana shi ma. Wannan wa mithaqahu shi ma ma'tuf ne akan wadhkuru, ku tuna ni'imar Allah kuma ku tuna wannan alkawarin wanda Allah ta'ala ya ƙulla shi da ku, kuka ɗaukan masa alkawari, ya riƙe alkawari da shi a kanku, ku tuna shi. Wannan alkawarin, idh qultum sami'na wa ata'na, yayin da kuka ce a alkawarin naku, mun ji abin da ka faɗa Allah kuma mun bi. To abin da ake nufi a nan ba kawai lafazi ba da kuma furta wannan alkawarin ba shi ba. Abin da ake nufi, su tuna wannan alkawarin ta hanyar tsayuwa da imani da Allah da manzannin Allah, wanda hakan zai lazamta musu, hakan zai haifan musu, zai sabbaba musu da'a ma Allah ta'ala, da'a ma manzan Allah. Duk wanda yake mai imani da Allah, mai imani da manzan Allah, to za a ga imaninsa da Allah yana sanya shi wa Allah ta'ala da'a, imaninsa da manzan Allah yana sanya shi wa manzan Allah da'a. Amma wanda ya ce a zuciyarsa akwai imani da Allah da manzan Allah, a ga kuma a cikin ayyukansa babu da'a ga Allah, babu da'a ga manzan Allah, to wannan imanin wani abu ne wanda bai tabbata ba. Saboda haka ne Allah ta'ala ya ce idh qultum sami'na wa ata'na, ay sami'na ma da'awtana bihi min ayatika Alqur'aniyya wal kauniyya. Allah, mun ji duk abin da ka kira mu zuwa gare shi na daga ayoyinka, ayoyi na alqur'ani, ku yi kaza, ku yi kaza, ku yi kaza, ku bar kaza. Wal kauniyya, da kuma ayoyi na kauniyya. Ayoyi na kauniyya, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha, wa min ayatihi manamukum bil layli wan nahar, wa min ayatihi an taquma as-sama'u wal ardu bi amri, wa min ayatihi an nazzala alaykum minas sama'i ma'an, wa min ayatihi inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahar wal fulki allati tajri fil bahri bima yanfa'u an-nas wa ma anzala Allahu minas sama'i min ma'in fa ahya bihi al-arda ba'da mawtiha la'ayatin. Duk waɗannan ayoyi ne alkauniyya: halittar rana, halittar wata, halittar sama, saukar da ruwa daga sama, shimfiɗa ƙasa, ruwa ya doki ƙasa, ƙasa ta tsarar da tsirrai. Duk waɗannan yana daga cikin ayoyin Allah alkauniyya, ba alƙur'aniyya ba. Ayoyin Allah alƙur'aniyya su ne waɗanda Allah ta'ala ya saukar a cikin alƙur'ani. Ayoyin Allah alkauniya su ne irin su rana da wata, yana daga ayoyin Allah, wasu alamomi da suke gwada samuwar Allah, shine ayatul lahi alkauniyya, waɗanda suke su ana iya ganin su, ana iya taɓa su, ana iya jin su, ana iya shaƙar su, ana iya taɓawa. Wannan da gaɓoɓinka ƙwaya biyar wanda kake tsinkayar abubuwa da su, kake idiraki, muna ce musu alhawas alkhams. Wannan alhawas alkhams, akwai hassatu sam'i, kunne kenan, akwai hassatu albasar, ido, akwai hassatu sham, hanci, akwai hassatu ta'am, harshe, akwai kuma hassa wacce take ta ash-shu'ur, fata. To wayannan guda biyar, alhawas alkhams, da su kake ganin wayannan alamomin, wanda wayannan alamomin za su tabbatar maka akwai Allah, tunda duka alamomin ayoyin alkauniya ba su suka yi kansu. Sama kana kallanta da idanka, kaga hassa ta ido, kaga sama, za ta gwada maka akwai wanda ya yi ta. Kana kallon rana, za ta gwada ma akwai wanda ya yi ta. Kana jin ɗumin rana a fatarka, akwai wanda ya yi ta. Kana kallon saukar ruwa, akwai wanda ya yi shi. To wannan su ne ayatul lahil kauniyya. To kaga wannan da kace Allah ta'ala ya ce idh qultum sami'na wa ata'ana, ai mun ji abinda ka kiraye mu da shi na daga ayoyinka na alqur'ani da ka saukar da kuma ayoyinka na kauniya. Mun ji sam'a fahamin wa id'an, ji na fahimta kuma ji na rankwafawa, mu miƙa wuya mu kaskanta zuwa gare ka, wanki yadin mu jayu zuwa gare ka, irin wannan jin. Wa ata'ana, Allah mun bi ma amartana bihi, abinda ka umarce mu da shi mun bi, bil imtithal, ta hanyar aikata shi. Wa ma nahaitana an, da abinda duk ka hana mu kace karmi, mun hanu, bil ijtinab, ta hanyar nisanta. To wa hada shamilun li jami'i shara'i ad-din az-zahira wal batina. Wannan abu ne wanda ya game gaba ɗayan shari'o'in addini na zahiri da shari'o'in addini na baɗini. Wa annal mu'minin, su mu'minai, yadhkuruna, suna tuna, fi zalika, cikin wannan biyayyar da ji da suka yi, suna tuna ahadallah, suna tuna alkawarin Allah, wa mithaqahu, da kuma kulli da yayi alaihim akan su, wa takunu minhum ala ba, sannan kuma hakan yana kasancewa daga gare su akan wato kulawa. Wa yahrisuna, suna yin kwaɗayi kuma, ala ada'i ma umiru bihi, a bisa bada abin da aka umarce su da shi, kamilan ghairu naqis, a cike ba a tawaye ba. Duk abin da aka umarce su da shi za su yi ƙoƙarin ba da shi gwargwadon iko. Sannan fa'ida kuma kanka za ta dawo. Idan Allah ya baka umarni ka aikata, ba zai ƙara Allah komai ba, kanka zai dawo fa'idar. Idan Allah ya hane ka da abu ka nisanta baka aikata ba, haramun, to wannan nisantar haram da kai shi ma fa'idar kanka zai dawo, ba zai rage Allah komai ba don ka aikata haram. Saboda haka da duniya za su zama ala afjar qalbi rajulin wahidin minkum, kowa ya zama zuciyarsa kamar ta iblis saboda kangara, ba abin da zai rage Allah. Da kuma zuciyar kowa za ta zama kamar ta manzon Allah, ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum, manzon Allah shi yafi kowa tsoron Allah.
Da zuciyar kowa za ta zama kamar ta manzan Allah gun tsoron Allah, hakan ba zai ƙara Allah komai ba. Da zuciyar kowa za ta kangare kamar ta Iblis, shi ya fi kowa fajirci, hakan ba zai rage Allah komai ba. Shi yasa ya kaga yanzu ba azumi muke yi ba, ana shan rana, ana shan yunwa, ana shan kishirwa da wasu abin da zuciya take sha'awa. Allah ya ce kada a yi, aka bi umarnin Allah ko? To duk sanda kai azumi, babu wani bawa da zai azumta wuni ɗaya fi sabilillah illa ba'adallahu an wajhihi annar bidhalika al-yawm 70 kharifa. Duk azumin wuni sai Allah ya nisanta fuskarka daga jahannama kamun 70. Duk azumin wuni sai Allah ya nisanta fuskar mai azumin daga wuta kamun 70. To da Allah fa'ida kan wa ta dawo? Kanka ta dawo. Kaga dai idan ka ji wannan sai baka ƙarfin gwiwa. Idan kuma ka tuno wuta, ittaqun nar walau bi shiqqi tamra, ku ji tsoron wuta, ku kiyaye kanku daga wuta, koda da tsagin dabino ne ka bayar sadaka, dan Allah ya nesanta ka daga wuta. To azumi yana nesanta ka na wuni ɗaya, fuskarka nesanta ta ake kare da wuta. Allah ya datar da mu. Kaga wannan sha'ani ne babba. To kaga wuta, idan kaga abin da yake waqudu hannasu wal ijara, makamashinta duwatsu ne da mutane, ai kaga babban sha'ani. Yanzu ko babban dutse ka ɗauka gwari gwari, a ce ba a rami aka sa shi ba, ba a fafakeken rami aka sa ba, ɗauki dutse, wani dutsen za ka ga kayi awa 6, awa 10 kana tafiya ta gefensa a kan kwalta, kana kallonsa baka kure shi ba. Ko a nan wajen takai mun yi tafiya kan wani dutse babba, yana da tsawo. To ɗauki kawai wani. Akwai dutsen kuma da in kana nesa ka hango mutum sai ka ga kamar tsuntsu ne, sai ka matsa saboda girman dutsen. Yanzu ko a iya nan ba a sa shi a rami ba, aka narka shi da wuta ya zama kamar gaushi, kamar yadda gawayi yake kamawa, wannan dutsen ya kama a matsar da kai kusa, a kikkifa fuskan mutane akan wannan dutsen, ba a cikin rami ba ma, nan yana doron ƙasan ma, a ce yayi za ya ɗau zafi kamar gaushi. Kalli gaushi in ya kusanto hannunka. Wannan wutar duniya ce fa, kaso 1 cikin 100, 99 ɗin tana can. Wutar duniya ba iya ta duniya gaba ɗaya, tun daga annabi Adam har duniya ta ƙare, kaso 1 ne cikin 100 aka saka ake ta amfani da ita. Duk wannan ƙona rodi da ake a narka shi dalma, duk wannan yana cikin kaso 1, da duk wacce aka yi amfani da ita da da yanzu da nan gaba yana cikin kaso 1. To ba wannan ba, iya ta gidanka da ka kunna ɗan gawayi, iya ta gidanka ba komai bace a cikin wannan kasa, ba ta isa komai ba. Ka ɗan kai hannunka jiki ka ji, idan ya zama gaushi, ya za ka ji zafi? To ya kuma wacce aka tattaro 99 ɗin aka haɗe ta, kuma aka sa dutse wa ƙudu hannasu, ka san dutse da yadda yake ɗaukar zafi. Yanzu ko ƙasa ce aka ba ta wuta sosai, aka matsar a ɗaura hannunka akan ƙasar da aka ba wa wuta, ka san zafinta tana riƙe zafi ko? To ya dutse? To ya kuma dutsen da a rami aka sa? Innal munafiqina fi darkil asfali minan nar. Akwai addarke, wasu kan wasu, wasu kan wasu, wasu kan wasu, wannan gumaguman duwatsun da kai mutum kai ne makamashin za ta cinye fata. Kullama nadijat juluduhum baddallahum juludan ghayra liyadhuqul azab. Duk sanda fata ta cire, haka za a canja wata fata. Sannan kuma nazza'atul lishawa, za ta cinye iya fatar kai. Kaga ko wutar duniya ta ci fatar kan mutum, fatar kai tana da wani zafi da raɗaɗi na musamman. To kaga haka. To a ce in kai azumi na wuni ɗaya ana nesanta fuskarka daga wannan wutar, yaya ba zai baka ƙarfin gwiwa ka ji wahalan mata tafi ba? Idan da wani wunin ma a karo ka ɗaura, saboda a to ka tuna zafin ma. To ayo kaga wannan shi zai gadan maka da alkhawfu minan nar da kuma ragaba ta aljanna. Yad'una na ragaban wa rahaba, suna bauta mana ragaban dan kwaɗayin rahama aljanna in ka ji ta, wa rahaba dan tsoron kuma me? Wuta. Akwai almarhub abin da ake kwaɗayi, akwai almarhubu abin da ake tsoro. To wuta a bar tsoro ce. Shi yasa Allah ta'ala ya ce wattaqun naral lati uiddat. Kaga ku ji tsoron wuta wacce aka tadar wa kafirai. Yawa wuta a ji tsoronta. To sannan kuma Allah ta'ala ya ce wattaqullah, ku ji tsoron Allah, ai fi jami'i ahwalikum, a cikin dukkan ayyukanku ku ji tsoron Allah. Tsoron Allah imtithalul awamir wa ijtinabin nawahi, ka aikata abin da Allah ta'ala ya ce ka aikata, ka aikata abin da manzon Allah ya ce ka aikata.
Ka nisanci abin da Allah ya ce ka nisanta, ka nisanci abin da manzon Allah ya ce ka nisanta, sai a zauna lafiya, ka samu tsoron Allah. Amma duk wanda ya ce an ce attaqwa hahuna, ya nuna nan, amma kuma ana ganin sa Allah ya ce yayi ba zai ba, annabi ya ce yayi ba zai ba, Allah ya ce kar yayi kuma yayi, annabi ya ce kar yayi kuma yayi, kuma in an yi magana ce da tsoron Allah ana akwai kuwa. Shi yasa al-Hasan al-Basri ce imanun shay'un wa qarfil qalb wa saddaqahu al-amal. Abu ne da ya tabbata a zuciya amma aiki yana gwazgwatawa. An aka ga application kana aikata abu, amma da abin da ba practical, ba practical, ba a ganin sa a aikace, kaga ai babu shi. To Allah ta'ala ya ce wattaqullah, ku ji tsoron Allah fi jami'i ahwalikum, inna Allah alimun bi dhati sudur. Allah ta'ala masani ne da abin da zuciyarku take nadewa, ita ce zatu sudur, ma'abota kiraza, ma'abociyar kiraza. Mecece ma'abociyar kiraza? Zuciya. Saboda ita zuciya tana cikin ƙirjin mutum. To Allah yana sane da abin da ta nade na daga tunani, tunani mai kyau da mara kyau, na daga wasu sirrika wanda ba wanda zai iya ittila'i, na daga khawatir, abin da yake ɗarsuwa a kanta, Allah yana sane da wannan. Saboda haka Allah har zuciyarka ya sani kafin mata budure ko kafin ta ɗarso abu ya sani, tun kan ta ɗarso shi ma ya sani. Sannan ya sani sanda ta ɗarsa, sannan me zai biyo baya bayan ta ɗarsa abin a zuciyar, duk Allah ya sani, ba abin da yake buyan masa. Inna Allah la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis sama, huwa alladhi yusawwirukum fil arhami kayfa yasha, la ilaha illa huwa al azizul hakim. Allah ta'ala ba abin da yake buyan masa. Saboda haka ku yi taka tsantsan, kada ya tsinkayo mummuna a zuciyarku. Sai mutum ya gyara zuciyarsa, tunda Allah ya san me ke ciki, abin da yake ciki ka riƙa sa kyawawa. Kada ya tsinkayo abin da yake cikin zuciyarku. In ya tashi tsinkayowa, ya tsinkayo abin da ya yadda da shi, shine a zuciyar, ba abin da yake ki ba. To zuciya kuma ita ce mutum. In ta gyaru, mutum ya gyaru. Idan ta ɓaci, jiki ya ɓaci. Ala fa inna fil jasadi mudgha, idza salahat salaha al jasadu kullu, wa idza fasadat fasada al jasadu kullu, ala wa hiya al qalb. Ita ce mutum. Sannan kuma inna Allaha la yanzuru ila suwarikum, baya kallon surorin ku, wai kai kato ne san balele, ba wannan yake kalla ba. Wala ila ajsadikum, ba jikinka yake kalla ba, da kyan fatarka da kyan gashinka da kayan da kasa, a'a. Walakin ma yanzuru ila qulubikum, zuciyarka yake kalla, wa a'malikum, da ayyukanku, ayyuka da zuciya. Fa kam kakan ga wanda yake jiki mulmul, lafiyayyen jiki, lafiya iya lafiyar jiki, tufa iya tufa, amma fi qulubihim marad, a zukatansa akwai rashin lafiya. To wannan shine mahalli wanda yake mafi muhimmanci a tare da mutum, ko ku abin da yake tahowa daga gare ku na aiki, ya ku tabbatar ba abin da Allah yake ki ba ne. Sannan ku raye zuciyarku da sanin Allah, ku raye zuciyarku, su shine abincinta, sanin Allah, ma'arifa. Shine nan mala yake cewa wa'maru qulubakum bi ma'rifatihi wa mahabbatihi. Ku raye zuciyarku da sanin Allah da soyayyar Allah, san Allah, san Allah. Wan nus'i li ibadihi, da yi wa bayan Allah nasiha akan gaskiya. Fa innakum in kuntum kadhalik, an kuka kasance kamar haka, kun raya zuciyarku da san Allah da sanin Allah da ƙaunar Allah, gafara lakum sayyi'at, Allah sai ya shafe muku, ya yafe muku, ya gafarta muku munanan ayyuka. Wa da'afa lakum alhasanat, kyawawan ku kuma ya yafe muku munana, kyawawan kuma ya rurrubanya muku, ya rurrubanya muku, ya rurrubanya muku. Li ilmihi bi salahi qulubikum, saboda sanin gyaran zuciya da kuka. Saboda haka rubanya aiki kyakkyawa na mutum ya danganta kuma da zuciyarsa. Shi yasa za a iya yin aiki mutane bai ɗaya suka yi, irin aikin kuma iri ɗaya ne a lokaci ɗaya, kuma Allah subhanahu wata'ala shi kaɗai suka dosa da abu, amma kuma ladansa ya sha bambam. Saboda ne? Saboda zuciyarsu. Wani za a yi sallah bayan liman ɗaya, sallah iri ɗaya, raka'a iri ɗaya, wani sai ya fita da 1 cikin 10, wani 2 cikin 10, wani 3 cikin 10, wani 4, wani fita 10 cikin 10 ma, wani ushuruha, tusu'uha, thumunuha, sudusuha, khumsuha, rubu'uha, thuluthuha. Haka zaka ga wani ma ɗaya ya samu a cikin 10, wani kuma tana ba ya samu.
Kuma sallar duka raka'o'in ɗaya ne. Wannan gwargwadon zuciyarka ne da yadda kake jin Allah, da yadda kake girmama Allah, da yadda kake son Allah, kake kaunarsa. Walladina amanu ashaddu hubban lillah, wanda suke da imani suna da tsananin son Allah. Duk abin da ya ci karo da abin da Allah yake so, ko zuciyarsu tana so, ko iyayensu suna so, ko ƴaƴansu suna so, ko karan kansu su suna son abin, amma idan ya ci karo da abin da Allah ya hana, to son Allah ne yake tasiri a kansu. Fa amma man khafa maqama rabbi wa nahan nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Wa amma man tagha wa athara al-hayata ad-dunya, ya fifitar da rayuwar duniya wacce take mai karewa, wacce take yar karama, an za a yi mata kallo na hakika ba komai bace. Hiya duniya aqallu min al-qalil wa ashiquha adalla min al-dhalil. Ita duniya duk wani dan karaman abu, duk wani dan karaman abu, to kankantarsa bata kai kankantar duniya. Ita ce aqallu min al-qalil. Duk mai shauƙin duniya, ashiquha, in ka tara kaskantattu, to ba wanda ya kai shi kaskanci, wanda shauƙinsa kawai iya duniya, saboda lokaci ɗaya za ta tsinke masa, kuma tana makantar da mutane, ta sihirce su, sai kaga sun ruɗe ba wani dalili, kawai ruɗin duniya ne. To fala taghurrannakum alhayatud dunya wala yaghurrannakum billahi algharur. Kada rayuwar duniya ta mata'un qalil, mata'un qalil. Wa mal hayatud dunya illa mata, wa mal hayatud dunya illa lahun wa la'ib. Duk dan wasa ne kawai. To Allah ta'ala sai ya ninninka hasana sakamakon gyaran me? Gyaran zuciya. Allah ya gyara mana zakatan. Ya ayyuhal ladina amanu kunu qawwamina lillah.
يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين لله شهداء بالقسط ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا اعدلوا هو أقرب للتقوى واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون.
Na to a cikin wannan aya ta 8 Allah ta'ala dai ya ƙara da ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani da abin da aka yi umarni a yi imani da shi. Abin da aka yi umarni a yi imani da shi, imani da Allah da mala'ikunsa da littattafansa da ranar lahira, imani da kaddara ta alkhairi da ta sharri. Sannan kuma wannan su ne usulul iman, ginshiƙai na imani, ginshiƙan kenan, wanda duka da'ira ta abin da ya shafi aƙida salaf, aƙida ashariya, aƙida maturidiyya, wayannan guda uku duka suna da wannan rukunan imanin, an yi tarayya. Kaga tunda an yi tarayya a rukunan imani, dan sabanin da ya cikin wani furu'ul imani ne da kuma abin da ya shafi wani lokaci tawili ko tafwidi ko ithbati, abin da ya shafi al-asma' was sifat, anan ne dan tasgaro kaɗan zaka dan ga dan saɓani. Amma akwai kuma al-firaq, wasu firaq wanda ba salafiya, ash'ariyya, maturidiyya, banda ukun nan, wannan duka ahlus sunna wal jama'a. Amma akwai firaq abdalla wanda a cikin abin da aka yi umarni a yi imani da shi ɗin nan an sami babban saɓani da su tun daga usulul iman, kamar mu'tazila. In ka tambaye su, mu arkanul iman ai ƙwaya shida ne: an tu'mina billah wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Shine ash'ariyya ma an ka tambaya haka ne, maturidiyya ma haka ne, salafiyya haka ne. Kaga an yi tarayya a ginshikan usulul iman. To sai furu, a furu'u ne akan dan samu dan wasu abubuwa kaɗan haka, ko kuma irin abin da ya shafi asma wasu sifat, yadda ake mu'amala da su. Amma yanzu idan ka je mu'tazila, an ka ce me rukunin imani, zaka ji sun ce almizanu, al'adalu, wani abu zaka ji suna lissafa sabanin wanda mala'ika Jibril ya tambayi manzon Allah, fa akhbirni anil imani, qala al imanu an tu'mina billahi wa mala'ikati. Sabanin wannan zaka ji suna irgawa. To haka idan ka je gurin waɗansu su ma ƙadariya, ka je gurin jahamiya, ka je gun jabariya, hashawiyya, ka je gun mutanen Ja'ad ibn Dirham, duk zaka ga wannan a cikin usulul iman din duk ana samun wani babban tasgaro akai. To ya ku masu imani da abin da aka yi umarni a yi imani da shi, Allah ta'ala ya ce a kunu qawwamina lillah, ku kasance masu tsayuwa da lazimtar imaninku. Shine qumu Bilazimi imanikum, shine kunu qawwamina lillah. Ta hanyar me? Ta hanyar an takunu qawwamina lillah, ku kasance kuna masu tsayuwa akan tafarkin Allah subhanahu wata'ala, masu tsayuwa lillahi da ikhlasi, masu tsayuwa lillah da haƙoƙin Allah. Mafi girman haƙƙin Allah shine kaɗaita shi, shine haƙƙun lahi alal ibad an ya'buduhu wala yushriku bihi shay'a, wa haqqul ibadi ala Allah an la yu'adhiba man la yushriku bihi shay'a. To wannan kunu qawwamina lillah, ku kasance masu tsayuwa, ma qawwamin sigatu mubalagha, qawwam ala wazan fa'al, masu dagewa, masu cika tsayuwa da haƙoƙan Allah, ku kasance haka qawwamina lillah. To wannan haƙoƙan Allah kuma mafi girma at-tauhid, kadaita Allah, kakkai masa kishiya. Don wannan idan ka sadu da Allah da shi, in Allah ya yarda komai ya warware. In ka sadu da Allah da shi, duk wata fargaba da razani ta kau. Inda haka ya ce, ya ibn adam, law ataitani bi qurabil ardi khataya thumma laqitani la tushriku bi shay'an la ataituka bi qurabiha maghfira wala ubali. Ya kai bawana, in dai ka zo min da cikin ƙasa, cikin duniya, kurakurai kurakurai, amma kuma sai dai baka min shirka, baka min shirka, tauhidi, ka zo da tauhidi, amma kana da kurakurai masu yawa cikin duniya, la taituka bi qurabiha maghfira, ni kuma sai na zo maka da cikin ta duk gafara, zan gafarta maka su duka in dai baka shirka ka same ni. To wannan sai ya gwada ashe at-tauhid yukaffiru dhunuba, tauhidi yana kankare ma zunubai. Alladheena amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amn wa hum muhtadun. To wannan shine hakkin Allah na farko fiye da komai. Idan kuka yi wannan tsayuwa ta hanyar ku samu nishaɗi, yawa shuhada a bilqisti, kuna masu shaida da adalci. In dai zaka ba da shaida, ka yi ta bilqist, shuhada, kuna masu shaida bilqist da adalci, ku samu nishaɗi cikin tsayuwa da adalci cikin motsinku na zahiri da baɗini. Sannan kuma ya kasance tsayuwa ga shi Allah subhanahu wa ta'ala shi shi kaɗai, ba don wani buƙata ba na daga buƙatar duniya. Ku kasance kuma masu nufi, nufin adalcin kawai, iya adalcin kuke so a tsayar a doron ƙasa. Wannan yana gwada wannan adalcin da za ku tsayi da shi, ko da idan ka tsayi da adalci gurin shaida, wani masoyinka zai ji ba daɗi. Ko da idan ka tsayi da adalci gurin shaida, wani masoyinka zai tsinci kansa a ɓangaren da shari'a za ta tabbatar da rashin gaskiyarsa. Haƙƙi ya fita na mai haƙƙi duk rauninsa. Haƙƙi ya fi kada raunin mai rauni ya sa ka tausaya masa ka ƙi kai adalci. Kada ƙarfin mai ƙarfi ya sa ka ji tsoron ƙarfin ka ƙi kai adalci. In ya kuno faƙiran aw ganiyan wallahu aula bihima. Idan mutum ba shi da shi, yana da talauci, yana da rauni, kada wannan raunin nasa da babu ya sa ka tausaya masa, ka ce ai idan na yi adalci kuma dama ba shi da rauni, abu zai mai yawa, ya adalci. Idan kuma gani, kada wadatarsa ta sa ka ce ai kuma idan na yi adalci dama shi ne yake ban shinkafa, shi yake ban kayan sawa, in na yi adalci kuma gidan da nake haya nasa ne, kar ya tasha, saboda shi gani ne, ya adalci. Wallahu aula bihima. Allah shi ya fi cancanta ka kalla adalci ake so ya tsaya a ban ƙasa. Idan kuma aka rasa adalci, daula ko musulmai ne a cikinta duka amma ba sa adalci, sai ta faɗi. Idan kuma aka samu adalci, daula ko kafirai ne a ciki amma suna adalci, sai ta tsaya. Ƙa'ida wannan. To shi adalci namu ne mu musulmai, kayanmu ne wanda Allah ta'ala ya mana umarni da shi. Idan ba a same shi a sakankaninmu ba, kangarewa muka yi, ba mu aikata abin da Allah ya ce mu aikata ba, amma namu ne, mu aka umarta da shi. To wannan adalcin ba a sakaci a ciki, ba kuma a wuce gona da iri cikin me, cikin zantukanku da cikin ayyukanku. Kuma ku tsaya da wannan adalcin Akan ko ɗan uwanka ne makusanci, ya adalci, kar ka kalli kusanci, adalcin za ka kalla. Idan ma ba'id, na nesa ne, wanda in kai adalci shi zai zama ya sami benefit, kuma makiyinka ne, amma in kai adalci makiyinka zai sami benefit, ya adalci. Wannan kuma makusancinka ne, amma idan kai adalci zai sami loss, faɗuwa da asara a rayuwar duniya, ya adalci. Kar ka kalli wannan, kawai kalli me? Kalli gaskiya. Allah ta'ala ya ce don ya ƙara tabbatar mana da cikar fa adalcin da ake nema a gurinmu ba na wasa ba ne, ya ce wala yajrimannakum, wala yajrimannakum, kada ya sanya ku, kada ya hawar da ku, shana'anu qaumin, gaba da kiyayya ta waɗansu mutane, kar ta sanya ku ala akan Allah ta'adilu, ku ƙi yin adalci. Gabar waɗansu mutane kar ta sa ku ku ƙi yin adalci. Ko tsakaninka da wani, tsakaninka da waɗansu mutane akwai kiyayya, akwai gaba, suna so su ga bayanka, suna so su ga bayanka. Abin da yake faranta maka ba sa so, abin da yake kuntata maka suna so. Kaga akwai shana'an ko? To ko a wannan gabar kar ta sanya ka ala Allah ta'adil, kar ta sanya ku ku yin adalci ko a irin wannan. Kamar yanda wato wanda ba adalci a tare da shi yake yi, kamar yadda kuke ba da shaida ga wanda kuke so, wanda kake so kake ƙauna. Ai kaga idan ya gayyace ka shaida da wuri zaka je ka ba da shaida don haƙƙinsa ya me ya fita. In dai ka tabbatar wani abu ya faru da wani da kuma wanda kake so, wanda kake so kuma shine da gaskiya, shi wanda kake so shine da gaskiya tsakanin sa da wancan wanda abin ya faru. In aka kira ka shaida, ka je ka ba da ita, haƙƙin wanda kake so zai fita, za ka ko ba za ka ba? Za ka, don haƙƙin wanda kake so ya me ya fita. To kuma yadda kuke ba da shaida don haƙƙinsa ya fita, to ku ba da shaida a karɓi haƙƙi a gurinsa shi ba. Fashhadu alaihi, kuma ku yi shaida a kansa. Kaga kaman yanda a tashhaduna liwaliyikum, to fashhadu alaihi. Kaman yanda kuke ba da shaida for wanda kake so, to ka ba da shaida against wanda kake so. Kar ka ɓoye. Sai ka je saboda kana son sa, amma fa idan ka je ka ba da shaida against hakkin wancan ba zai fita ba, sai a kira ka shaida ka ce a kai baka gurin, kai baka gani ba, kuma fa ka ji ka gani, wai saboda son sa kake, sai ka fifita umarnin, sai ka kaskantar da umarnin da Allah ya baka na ka ba da shaida ta adalci akan soyayyarka da shi wannan abin halitta, ko dan wanka ne, ko dan kaninka ne, ko dan babanka ne, ko dan makusancinka ne, sai ka ƙi. Kana ana ji ana gani, kai kaɗai za ka ba da shaida haƙƙin wancan ya fita, ko a hukunta wannan wanda kake so ɗin, a hukunta shi, to ba ka so a yi punishment saboda kai kana ne kana son sa, sai ka fifita son sa akan umarnin Allah. To Allah ta'ala sai ya ce kada ki da yake tsakaninku da wani ya hana ku ku yi adalci, ko da ku kafiri ne, ko da ku mai aikata bid'a ne. Malam haka ya ce, walau kana kafiran aw mubtadi'an fa innahu yajibu al'adalu fihi. Wajibi ne ka yi adalci a cikin sha'aninsa, wajibi ne. In dai har kana nan ka ji ka gani, ka ba da shaida, ka yi adalci. Wa qabulu ma ya'ti bihi min al-haqq, dole kuma ka karɓa abin da ya zo da shi in dai mai gaskiya ne, har iblis ba. Inda annabi ya ce sanda ya bar sayyidina Abu Huraira jiran zakkar fitr, kaga ai tsoho yana zuwa ya sata, Abu Huraira ya kama shi sai ya ce shi tsoho ne, ga rauni, bai da ƙarfin da zai nema, gashi yana da iyali suna jin yunwa, shi yasa ya ɗauka. Abu Huraira zai ɗaga maka kafa. Gobe ma ya ƙara kama tsohon, ya ɗaga maka kafa. Jibi kuma da ya ƙara kama shi, annabi sai ya ce ya ƙyale shi, zai faɗa masa wani abu da zai amfane shi idan ya je bacci ya karanta ayatul kursi. An ya karanta ayatul kursi, lam yadurruhu shaytan, lam yadurruhu shaytan, shaytan ba zai iya cutar da shi ba. Annabi ya ga Abu Huraira da safe, ya ce masa, ya kai da mutumin ka na jiya ne? Abu Huraira ya ce, wannan mutum? Ya ce, wannan da yake zuwa ɗiban zakka, an ka kama shi ya ce kaza, ya ce kaza.
Abu Hurairah ya murmushi. Annabi Allah ya sanar da annabi abin da yake faruwa daga tsohon fa sai Abu Hurairah ake abu, amma sai annabi yake faɗawa Abu Hurairah ya kai da shi, yace to wannan da kake gani shaidan ne fa kake gwagwarmaya da shi kwana 3, shaidan ne. Yace sadaqaka wa huwa kadhub, abin da ya faɗa maka yayi gaskiya na ayatul kursi, in ka karanta ta za ka yi bacci, shi din ne ba zai iya cutar da kai ba, kuma ya baka bara din, ya baka bara, ya baka sirrin. Yace to abin da ya faɗa gaskiya ne, amma kuma shi makaryaci ne. Kaga ya zo da gaskiya, an me an karba. Eh, sadaqaka wa huwa kadhub li'annahu haqq, saboda abin gaskiya ne, gaskiyar zaka kalla ba wanda ya zo da me ba da gaskiyar. Idan ka ce wai wanda ya zo da ita a kafiri ne, kamar yanzu misali abu fari ne, kafiri ya ce fari ne, sannan wani musulmi kuma ya ce baki ne, to za ka tafi akan bakin ne saboda wancan musulmi ne, ka karyata kuma cewa fari ne saboda wancan kafiri ne? A'a, za ka karɓa. Kamar yanda da a ce kafiri zai zo ya gwada maka wata guba da kasan guba ce, ya ce maka in ka ci za ka mutu, wani musulmi ya ce in ka ci ba haka mutu ba, ci ƙarya yake. To za ka karyata kafir? Ai ba ka karyata shi ba, saboda ka san guba ce kuma ana ne wancan kuma dan shi musulmi ne, ai ba ka gasgata shi ba ka ce in an ci ba za a ne ba, ba za a mutu ba. To kamar irin haka ne. To haka a cikin harkoki na rayuwa duka na mu'amala, lalle sai an tsayi da wannan gaskiya za a karɓe ta saboda ita gaskiya ce, ba dan wanda yake kafiri ya faɗa ba. Wala yuraddul haqq, ba a juyar da gaskiya li ajali qawlihi, dan wai wanda ya faɗa ba musulmi ba ne, sai a juyar da ita, a ce ai ce kai baka ga gaskiya ba ce, sai in ce to kuma baka ga kafiri ne ya faɗa ba, to ba a faɗan haka. Ce kai baka ga gaskiya ya faɗa maka ba, sai a ce to ai kuma shi kafiri ne. A'a, gaskiyar zaka kalla. Fa inna hadha zulmun lil haqq, idan ku kaje ka karɓi gaskiya to ka zalunci gaskiya. Eh, ka zalunci gaskiya. To shi sa Allah ta'ala ya ce i'dilu, ku yi adalci kawai, a sake a buɗe in general, i'dilu, ku yi adalci, saboda shi adalcin huwa aqrabu littaqwa, shi yafi kusa da tabbatar muku da tsoron Allah. Ku yi adalci, a cikin adalci an fi kusa da samun tsoron Allah, ko da kuwa ga wanda kake so ne, a yi adalci. Kullama harastu alal adl, dukkan sanda kaga mutum yana kwaɗayin yin adalci, yana kwaɗayin yin adalci, waje tahattu kuke ta ƙoƙari fil adali fil amali bihi, cikin aiki da adalci, kana dalika aqrabu litaqwa qulubikum, hakan zai fi kusa da jawo zukatan ku tsoron Allah. Dukkan sanda mutum yake kwatanta adalci, yake ta kwaɗayin ya zai yi adalci, yake ta wai za qultum fa'dilu walau kana da qurba, in zaka faɗa kawai kai adalci ko na kusa ne, yi adalci kawai, abin da yake na adalci shi zaka, kar ka faɗi zalunci. Me adalci ne? Wada'u shay'i fi mahallihi, sanya abu a mahallinsa kawai ga koma waye. To duk sanda mutum yake kwaɗayin yin haka, to lallai a yana jawa kansa, yana jan kansa, yana tunkuɗa kansa zuwa ga tsoron Allah. Fa in tammal adlu, in ku adalcin mutum ya cika, to shikenan kamulatit taqwa, tsoron Allah sa zai cika. Inna Allah khabirun bima ta'malu, hakika Allah ta'ala khabirun, mai zazzarfan sani, ma'ana ba abin da yake buyan masa, bima ta'malun, da abin da kuke aikatawa. To zaka ga a cikin wayannan ayoyin Allah dai yana yawan maimaita attaqwa, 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 tsoron Allah, tsoron Allah, tsoron Allah, saboda wannan tsoron Allah shine rayuwa, shine mutum. In kuma ka same shi ka samu komai duniya da lahira. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makharaja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib wa man yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh. Ya allazi in tattaqullaha yaj'al lakum furqana, in kuka ji tsoron Allah zai sanya muku, ya gafir lakum dhunubakum. In dai an ji tsoron Allah, wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Wattaqullaha wa yu'allimukum Allah, ku ji tsoron Allah, Allah zai sanar da ku shi. Ya allazina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat lak wattaqullaha, wattaqullaha, wattaqullaha. Allah ya maimaita ta da yawa a cikin wannan ayar. Wannan yana nuna mana girma da kuma matsayi da daraja da kima na tsoron Allah a tare da mutum. To Allah ta'ala masani ne ga dukkan abin da kuke aikatawa, zai kuma saka muku akan ayyukanku na alkhairi da na sharri, ƙaramin aiki, babban aiki, zai saka muku jaza'an, sakamako, ajilan wa ajilan, a nan duniya da kuma a lahira. Sai Allah ya ce wa'adallahu alladhina amanu wa amilus salihat.
وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة وأجر عظيم. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم.
Na'am, Allah ta'ala a wannan ayar kuma alkawari yayi, alkawarin Allah kuma baya samun tasgaro na a ce an samu matsala, saboda Allah perfect, Allah yana da kamala, yana da perfection, Allah yana da kamala, Allah yana da kamala, Allah baya kuskure, Allah baya mantuwa. La yadullu rabbi wa la yansa, ahsahu Allah wa nasuhu. Allah ta'ala baya mantuwa, sannan baya saba alƙawari, sannan Allah rahimi ne, sannan kuma rahmar Allah ta rinjayi fushinsa. Inna rahmati ghalabat ghadabi, wannan mu'allaqun bil arsh, Allah ya rataya jikin al'arshi, rahamarsa ta rinjayi fushinsa. Allah ya mana rahama ya ji kanmu. To Allah ta'ala ya alƙawari ga alladhina amanu, yanda suka yi imani da abin da aka yi umarni a yi imani da shi, wa amilus salihat, kuma suka yi aiki na gari. Kaga wannan abin ƙwaya biyu da shi kake ƙetare komai, al-iman wal amalu salih, da shi kake ƙetare komai. Rashin wayannan abin guda biyu, asara ta tabbata duka gaba ɗayan ka ba alkur'ani hakan, ko namiji ko mace, jinsi ba zai fa'idantar da komai ba. Kusanci, nasaba, wane ɗan wane ne, ɗan wali wane ne, ɗan annabi wane ne, in dai ba imani ba aiki na gari, annabtar babansa ba ta ƙara maka komai ba. Mahaifi in ya haifo annabi ko ya haifo wali ko ya haifo siddiƙi ko ya haifo shahidi ko ya haifo wanda yake muhsini, wannan ɗan nasa, ihsanin ɗansa, annabtar ɗansa ba za ta ƙara maka komai ba in ba imani ba aiki na gari. Shi sa annabi ya ce man batta bihi amaluhu lam yusri bihi nasabu, wanda duk aikinsa ya jinkirtar da shi, ya baya baya da shi, nasabarsa ba ta tura shi gaba ba. Eh, ba za ta tura shi. Bi jiddin la bi jaddin kullu mujid, da ƙoƙari ba da kaka ake samun duk abin samu ba. Ba dan kakana ƙwararren injiniya, kakana ƙwararren likita, da an yi motsi sai ce ai ka san ka ni duk injiniyancin ka kakana, to kai ka zama ma. Ai ba zancen kakanka ake ba, zancen kai ake. Kakanka da ya zama me ya zama? Ƙoƙari, ƙoƙari yayi ya zama. To kai ma ƙoƙari za ka yi. Fa kam abdin ya qumu maqamu hurrin wa kam hurrin ya qumu maqamu abdin. Haka yake. Al-ilmu yarfa'u baitan la imada lahu wal jahlu yahdimu baital izz wal ƙarami. Ilimi sai ya daga gidan da ba shi da dirka, rusasshen gida, ilimi sai ya daga gidan. Wani gida kuma da aka san su da ilimi, in suka saki ilimin, jahilci ya zo gidan, sai ya rusa gidan. Da baitul izz wal ƙarami, to amma kariman da masu izzar sun kau, na baya sai suka zama malalata. Da suka zama malalata, da baitul izz wal ƙarami ne, jahilci yanzu sai ya rushe gidan. Wancan kuma gidan da jahilci, ilimi da ya shigo sai ya daga gidan. To ashe kenan abin da kai wa kanka, zaka ga wani bawa ne da, amma sai ya tsaya kuma a matsayin ɗa. Wani kuma ɗa ne sai ya koma bawa, ya kaskantar da kansa. Shi yasa Sayyidina Umar wani lokaci sai sa Ibnu Abza gwamna a lokacinsa, kuma gwamnan ma a garin Makka. Makka kuma ita ce Ummul Qura, kuma shi baki ne kamar mai irin wannan fatarsa, ba Balarabe ba. Ga Quraishawa, ga zamanin Sayyidina Umar cike da sahabbai masu ilimi, masu asali, amma sai aka sa Ibnu Abza gwamnan Makka. Aka yi ta mamaki, yanzu bakin nan za a kawo gwamna, kuma gwamna ma na gari kamar Makka, uwar alƙarye ta duniya duka, shine gwamna. Sayyidina Umar ya ce masa abin da yasa na sa shi, ya fi ku sanin Alqur'ani, ya fi ku sanin gado. Ni kuma na ji manzo Allah ya ce inna Allah yarfa'u bi hadha alkitabi aqwaman wa yad'u bihi akharin. Wannan alqur'anin da shi Allah zai daga waɗansu, da shi kuma Allah zai kasa da waɗansu. In ka san shi, ka san shi, kai aiki da shi, Allah sai ya daga ka. Idan kuma baka san shi ba, balantana ma kai aiki da shi, sai a yi kasa da kai. To shi ya san Qur'ani, yayi aiki da shi, sai Allah ya daga shi. Ni ma sai na daura shi akan, ya zama gwamna akan.
Kaman kenan ba da wai baƙar fatar ka ba ne, ba wai kai dan ba kaza ba ne ba, abinda ka kama imani ne da aiki na gari. To shine Allah ya yi alkawari ga wanda suka yi imani suka yi kuma aiki na gari, Allah sai ya musu alkawari. Allah kuma baya saba alkawarinsa. Allah shine asdaqul qa'ilina, mafi gaskiyar duk masu zance. Wanda suka yi imani da shi da littattafansa da manzannansa da ranar lahira, wa amilus salihati, suka aikata nagari na daga wajibobi da mustahabbai, Allah ya musu alkawari bil maghfira. Allah ya ce lahum maghfiratun, ya tabbata gare su kankarar zunubi, Allah zai kankare musu zunubansu. Ma'ana maghfira, kalmar maghfar, maghfar, maghfira, maghfar helmet, irin wannan hular kwano helmet. To kaga idan mutum da ita a kansa ko ya fada akan kwalta ko akan wani tsandauri, ba zai cutar da mai ba kansa, saboda ya sa wannan helmet din a kansa. Ko da ya bugu sai ya tsaya a iyaka ita, ko ya faɗin ko bai faɗi ba, ya faɗi, amma faɗuwar bata mai ba, bata cutar da shi ba, saboda yana da mai migfar. To kaman haka mutum ya yi zunubin, da ya yi zunubin, amma gafarar Allah sai ta zama masa helmet. Kamar yadda wanda yake da helmet in ya faɗi, faɗuwar ba za ta cutar da shi ba. To shi ma ya yi zunubin, amma zunubin bai mai ba, bai cutar da shi ba, saboda yana da migfar ta Allah. Allah ya sa masa wannan helmet din, Allah ya sa masa migfar, ya sa masa kwalkwali. Wannan kwalkwalin shine magafira. Zunubin an yi shi ba ba yi shi ba, amma sai bai cutar da mutum ba. Faduwar an yi ta ba yi ta ba, amma sai bata cutar da mutum ba. Me ya janyo faduwar? Migfar bata cutar da kai. Me ya janyo zunubin bai cutar da kai ba? Magfiratun min Allah, wannan magfira. To kaman haka abin yake. A magfar a lugha shine wannan kwalkwalin, a shari'a kuma magfira ta Allah subhanahu wataala shine shi kuma. Kaga wannan ma'anawi ne, ba hissi ba. Wancan hissi ne, na zahiri ne, ana iya taba shi a gan shi helmet. Ita kuma wannan magfira din ma'anawiya ce, ba hissiya ba ce, ba a ganta a taba ta, amma ga zunuban ga su, amma ba su cutar da kai ba, saboda Allah ya sa maka wannan magafira din. To bayan wannan, wa ajrun, ga kuma lada azim, mai girma. Allah ya yi wa muminai masu aiki na gari, ya yi musu alkawari da wannan, zai musu afuwa a ƙarshe, sannan kuma zai ba su lada mai girma wanda ba wanda ya san girman wannan ladan sai Allah. Allah ya ba mu shi, ba wanda ya san shi sai Allah. Allah ta'ala a irin faɗan kammama wannan ladan da yake ta fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yunin jaza'an bima kanu ya'malun. Rai ba ta sanin me aka ɓoye musu, irin wannan ran da Allah ya gafarta ya bata babban lada, bata san abin da aka ɓoye mata ba, min qurrati a'yunin, na daga masu sanya wa idanu sanyi, masu sanya wa zuciya sanyi, jaza'an bima kanu ya'malun, sakamako ne na abin da suka kasance suna aikatawa na gari, na madalla, na nagarta, na biyayya, na da'a ma Allah ta'ala a nan duniya. To sai ɗaya ɓangaren, walladina kafaru wa kadzabu bi ayatina. Kaga su kuma ayyukansu sun kafirta, bayan sun kafirta, wa kadzabu bi ayatina, suka kuma ƙaryata ayoyinmu wanda suke nuni akan cewa Allah gaskiya ne. Suka ƙaryata ayoyinmu da suke nuni akan cewa manzon Allah gaskiya ne. Suka ƙaryata ayoyi da suke nuni akan cewa al-kutub al-munazzala as-samawiyya gaskiya ne. Duk suka ƙaryata wannan, suka ƙaryata bayan gaskiya ta bayyana gare su. Ula'ika ashabul jahim, kai tsaye ula'ika wayancan mutanen wanda suka kafirce, wanda suka ƙaryata ayoyin Allah, ashabul jahim su ne. In aka ce ashab, sahibi, ba wanda yake lazimtar abu ba, sahibinka. Duk abin da aka ce yusahibuka, yana lazimtar ka ko ina kake, shine sahibi, sahib. To su ashabu ne, sahabbai ne, companion ko ina, amma nawa? Na aljahim, sahabban jahimu ne. Ai su ne koyaushe za ka ga su ne companion, suna tare da ita ba daga kafa, ko ina suna tare. To kaga wanda za a ce shi sahibin wuta ne, ashabu aljahim ne, ko ina suna tare, duk motsi yana tare da ita, saboda sahibarta ce shi, ita sahibarsa ce, shi ma sahibinta ne. Akwai sahaba, akwai suhuba a tsakaninsu da wuta da jahima, akwai suhuba, su ne a kewaye da ita.
Kamar yadda aka ce wane sahibinka ne, kaga koyaushe yana tare da kai, to su ma ashabul jahim ne. To ashab kuma jam'i ne na sahib, ai almulazimuna laha, masu lazimtar ta ne, mulazamatu sahibu li sahibihi, irin lazimtar da sahibi yake wa sahibinsa. Kaga sahibi idan bai ga sahibin ba ma baya jin daɗi. In kaga hankalinsa ya kwanta, to ya me? To wuta haka take, ba ta so su dan motsa, tana so su zauna tare, tana rungumo su, kaman fa ummuhu hawiya. Ai kaga babu mutum riko shi take, ummu ba ummu ba, riko shi take, tana dan farar da shi a jikai kai ya dan matsa ya rabu da ita. Tunda to su yan wuta su ma hawiya in aka sa su ba, kamar yadda uwa take riko ɗanta jiki, haka hawiya take tattalin su. Kaga asara ta tabbata ga wanda wuta ce take tattalin sa, ba ta so ya dan matsa ko yaya, tana jin damuwa tunda sahibinta ne, ashabul jahim, sai ya lazimce ta. To wannan mulazamar na sahibi ga sahibi, akwai mulazama, mulazamatu sahibi li sahibihi ga alladhina kafaru wa kadzabu bi ayatina, su da jahim, kamar yadda kuma bayani da ya gabata, wa qudu annasu wal hijara. A ga wannan abin da ya babba ne, saboda kona akwai zafi, wuta tana da zafi sosai. Ko ta nan duniya idan ka dan kai jikinka kana jin zafin ta, ka riƙa kwatanto wannan dan ka riƙa dan kana roƙon Allah ya tsare ka, ka zama serious, ka zama har a zuci da gaske tsoron kake. Kar ka zama kana faɗa ne kawai da baki amma a zuciyarka baka tsoro. Ka zama tsoron da gaske kake faɗa. Sallama inni a'udhu bika min azabi jahannam wa min azabi al-qabri wa min fitnatil mahya wal mamat wa min sharri fitnatil masih ad-dajjal. A sallah sanda kake faɗa, ka zama da gaske kake fa, ba kawai yi kake kana wani tunanin kasuwa ko kana tunanin gyaran da ka kai ko an gama yanzu ka je ka ɗauka, ko wankin motar da ka kai ka je ka ɗauka, ko mai gugan nan ko ya gama, ko makamancin dai wani abinci da ake dafawa a gida kake tunanin koma masa. A'a, ka zama sidqan min qalbika, da gaske kake fa. Ce Allahumma inni a'udhu bika, ina neman tsarinka, min azabi jahannama, daga azabar jahannam, kinta kake da gaske fafir baka so. Wa min azabil qabr, azabar kabari ki kake da gaske baka so. Fitinar rayuwa da ta mutuwa da gaske kake baka so. Fitinar masihid Dajjal baka so. Ba wani annabi sai da ya gargadar da mutanensa fitina ta masihid Dajjal. Ya zama fafir da gaske kake, kana kyamar abin, kake roƙon Allah ya tsare ka. Amma sanda ka gama ma kana kokonton wai kayi addu'a ma ko baka yi ba, saboda tsabar gafala, duk ka zama sallar ka ba kushu'i, ba ka samun zaki da haske a abin nan, kana yin abu wasa wasa. To dukkan abin da kake ana neman a wato addu'a, Allah baya karɓa min qalbin ghafilin lahi, zuciyar da take gafalalliya, ba ta da yaƙini, mai wasa, mai sakaci, mai ɗaukan abubuwa wasa rairai haka, to Allah baya karɓar wannan addu'ar. Ana son a ku roƙi Allah wa antum muqinuna bil ijaba, kuna masu yaƙini an amsa muku kawai. Allah baya sauraron addu'a karɓarta daga zuciyar da take kawai ta ma gafala, sanda take faɗa dai kawai bakin take motsawa, amma kwata-kwata abin da take roƙon Allah ya tsare ta ba shine a gabanta ba, ba jin neman tsare take a zuciyarta ba. Abin da take roƙon Allah ya bata, kace Allahumma hasibni hisaban yasira, Allah kai min hisabi mai sauƙi, ya zama ba hisabin ne a ranka ba. Amma sanda kake ce Allah kai min hisabi hisabi mai sauƙi, fa sawfa yuhasabu hisaban yasira, a riwaya ta Aisha innama zalika al-aradu, kawai ban kaɗe maka za a ce tafi aljanna. Kawai ga aikin naka, kayi kaza, kayi kaza, na yi, to tafi aljanna. Ba za a ce dan me kai ba, shine an maka hisaban yasira. To kayi tahiya ka ce Allahumma hasibni hisaban yasira, sanda kake faɗa da gaske so kake ai maka, kuma da gaske nema kake, kuma da gaske kana kwaɗayi, kuma da yaƙini kake, da gaskiya kake neman abu. To kaga wanda duk ya nemi abu da gaske yana samu ko baya samu? Wanda ya nemi abu da gangan gangan da wasa wasa yana samu ko baya samu? A duniya da Allah, wanda ko kasuwa kuka shiga, da wanda kaga da gaske ribar yake so ya samu, so yake siyar, da wanda kuma dama kawai dai gashi nan ne malalaci ne, gafalalle ne kawai, yana iya samuwa. To haka sha'anin yake. Sannan kana yin addu'o'inka duka, ka riƙa nema Allah ya tsare ka daga wuta, ka riƙa nema Allah ya tabbatar maka ya baka aljanna, Allah ya tabbatar daga digadiganka akan addini, Allah ya sa duniya ta zama maka guzurin samun lahira, mutuwa ta zama maka hutu daga sharri, rayuwa kuma an sami extension na rayuwa, kayi an yi prolonging din rayuwarka, ta zama kuma ziyada ce ta alkhairi. Sanda kake roƙon wannan, ka roƙa da gaske kake, sai kaga albarka ta yawa a rayuwarka, Allah yana ta amsar addu'o'inka saboda ka cika sharuɗa. Amma kawai kana addu'a a sallah, ita kanta sallar addu'a ce, kana ta sallar gafalallu, kaga sai kaga an haramta maka zakin hasaki, haske haske da ake samu na sallah. Allah ta'ala ya datar da mu. To wannan tambaya ce.
Wanda yake cewa, "Assalamu alaikum malam, menene hukuncin masu sana'ar cosmetics, kayan gyaran jiki? Saboda malam, wasu suna sai da kayan bleaching. A sha ruwa lafiya." To, kayan gyaran jiki sai da shi a asali halal ne, tunda bai a asali kenan. Idan ka ga haram ya shigo, to sai dai kuma idan wani abu ɗari'i da ya haramta abin, amma asalin bai'u a halallahu bai'a ay wa harrama riba, Allah ya haramta wannan. Sannan abu na biyu kuma, idan zancen na bleaching kake, tunda kai cosmetic kai magana, gyaran jiki, gyaran jiki kuma ba laifi bane ai, tunda ai inna Allah jamilun yuhibbul jamala, Allah mai kyau ne kuma yana son kyau haka. Tunda wannan hadisin ya zo ne, wasu suke ganin kaman wato girman kai ne ka dinga gyara jikinka, kana wanka, ka wanke kayanka, ka goge, ka sa turare, ka sa mai, ka samu agogonka mai kyau ka ɗaura, abin hawanka ma ka wanke shi fes, Allah yana son wannan. To wani da sai suke fassara wai kibir ne wannan. A'a, Allah annabi sai fassara al kibir abu biyu ne kawai, batarul haq wa gamdun nas, shine al kibir ai wulaƙanta mutane da kuma kin karɓar gaskiya. Saboda haka duk dattin jikinka da yagaggiyar tufarka da ɗinki duk na hannu ka ɗinɗinke ta da zare, ka ƙi ka sa kaya da takalmi mai kyau, idan ana faɗa maka gaskiya ba za ka ɗauka ba, kai mai girman kai ne. Wannan maho da kake da shi da silifa da kake ja bulalle bai gwada baka da girman kai ba. Kin karɓar gaskiyar ka shi ya nuna kai baka da girman kai. Shi kuma wancan mai kaya mai kyau na halal, da halal ya nema, ya ci mai kyau, ya sha mai kyau, ya yi wane, an faɗa masa gaskiya ya karɓa, sannan baya wulaƙanta mutane, baya jiji da kai, shi kuma bai da girman kai. Kai kuma idan kayanka duk maho ne, takalmanka duk ya kuje, duk ka bar kanka gara-gara haka ne, amma kuma kana wulaƙanta mutane, kana da kibir. To inna Allah jamilun yuhibbul jamal. To shi wannan kayan gyaran jiki sai da su, sana'ar cosmetics, kayan gyaran jiki ya halatta. To idan kuma zancen bleaching, canja launi, nan ne haramcin yake. Wannan kuma wani abu ne na daban. Akwai wanda yana sai da cosmetics din kuma bai sai da, baya sai da irin wannan. Idan shi wannan yana sai da kayan canja fata daga baka ta koma ne, ta koma fara, wasu malamai sun sa shi cikin faɗin Allah, wala amurannahum fala yughayyirunna khalqallah, zan dinga umartarsa suna canja halittar Allah. Sannan kuma suna da asali na la'anallahu alwasila wal mustawsila wal washima wal mustawshima wal falija wal mutafallija wal washima wal mustawshima. To wannan da wacce take doran gashi, da wacce take sana'ar, da wacce ake wa ɗoran gashi, gashi a ɗora shi don a ce tana da gashi, suna da la'ana. Da wacce take ba ta da wushirya take wa kanta wushirya, ko wata take sana'ar yin wushirya, wata kuma tana bayarwa a yi mata, da mai sana'ar da mai yi suna da la'ana. Washima, zane irin tatu ɗin nan da ake ai zane a jiki, tatu, ko irin karuwan da, irin yadda za a zana sunan jam'iyyar siyasa ta da, ko a yi wata kwalliya ta zane, ba zane fa na jagira ba, irin yin sa ake haka, da mai yin sana'ar da wacce ake wa suna da la'ana. Haka gyaran gyara, namisa, wacce take aske gyararta kamar da ita siririya, namisa annamasu kenan, da wacce take yin wannan da wacce ake wa duka suna da la'ana. To kaga wannan asalin luka ne idan ka duba duka, wacce ba ta da wushiriya ta ba canja halittar Allah ba ce, wacce ba ta da gashi ta ɗora ba canja halittar Allah ba ce, wacce ta zazzana ba haka Allah ya ba, irin irin su zanen uku uku da zanen bille da zanen da ake na al'ada haramun ne, ba kyau. Wanda sana'ar sayin wannan da wanda ake wa haramun ne, yana cikin washi malu mustaushima. Kaga shi ma haka, gyara yadda Allah ya halicci ta ki dai gyara ta kawai, amma ki mai da ita siririya kwalliya da wacce take sana'ar haramun ne. To da wannan ne zaka ga in ka samu wannan asalin, kana da asali nasi ya hana, to sai ka samu far'u, shi fata baka ce a mai da ita ne fara, kaga kana da far'u kenan, ka san kana da asalu, nan kuma ga irin wani shi ma yayi kama da wancan, canja menene shi ma halitta. To sai suka samu hukumu, hukumu din shine haramcin wancan, sai kana da hukumu shi ma ko, sannan sai illa. Illan menene? Illar canja halitta, shi ma nan illar ne canja halitta. Kaga kana da asalu annamisa, alfalija, alwasila, kana da far'u me yin shafa yawa, kana da illa canja halitta, canja halitta, kana da hukunci haramci, haramci. Abu nawa ya cika? Hudu.
To wannan shine arkanul qiyas. In dai qiyasi ya cika wannan abin, kiyasin yayi sahihi ne. Al-asalu, al-far'u, al-illa, al-hukum, wannan su ne rukunan kiyasi a gun malaman usul duka. Saboda haka da wannan zaka ga bleaching haramun ne. Bleaching, mutum ya canza sai ya koma fari, saboda wancan asalin gashi far'u ɗin, ga hukunci, ga illa, duk ya hada. To wanda kuma ya zama shi a cosmetics ɗin sai ne wa mutane allura wacce za a riƙa yin mai fari, shi sa allurai ne suna na, akwai wanda na allura ne, zaka ga ko nan ɗin ma ba bakin. Akwai kuma wanda suke shan ƙwaya na bleaching ko, to shi ma mai sai da wannan ƙwayar ta canja halitta sana'arsa kenan. Kaga idan mutanen misa da namisa da falija da mutafallija da mai sana'ar da wanda ake wa, to da mai shan da wanda yake siyarwar shine shi ma mai yin haka. Mai sai da man shafe-shafen shi ma wanda ya tabbatar wannan man kawai na haka ne, shi yasa yake da kuɗi ma da yawa. To wannan ne man kace min cosmetics, ai cosmetics ma bayan wannan hadda wa abin da ya shafi irin su sarƙa, siyar su irin karau ɗin nan duk yana ciki ma, irin gyara. To kuma mata dama ai jinsin su ai na kwalliya ne. Aw man yunashsha'u fil hilyati wa huwa fil khisali ghayru mubin. Dama Allah ya taso jinsin mata da me? Da kwalliya. Su ƴan kwalliya ne, ana so kuma su yi me din ma, su yi kwalliya. To kuma wasu sai aka samu daga malamai suka ce wai wani wai idan mijinta ne wai yake so wai ta yi masa, wai idan ta yi wannan ɗin wai shi yana ga ya halatta. Kai yana ayyat sai da abinsa. Dan mijinki yana son abu, in mijinki yana son abu dan ya gani sai ki kuma har wanda Allah ya haramta, tunda ta yaya ya zama haramun? Ta wannan kiyasin da muka yi a kiyastatin ko ba a ambaci bilicin ba, amma muna da wancan asalin, muna da wannan far'u din, muna da hukunci, muna da illa, sun haɗu ko ba su haɗu ba? Sun haɗu. To sai in ce dan zan wa abin da mijina zai so sai na haɗa, amma idan kawai dan a sa gyara fatar ce ba wai bilicin ba, ta kwaye ta fito da ɗaya fatar. Kuma sun ce a likitance ma akwai illa. A likitoci sun ce in an zo ɗinki ana samun mai matsala ga fatan da wannan idan aka ɗaiɗe sanadarin nan, wannan mai kyan ai ta ciki ake ƙara fito da shi, da kyan yana ƙara bayyana na cikin wacce bata sha gumurzun duniya, irin iska da waye da fargaba, duk ka ɗan yi duhu duhu. To wai me yasa ba ka yi duhu ko yau da gobe ma ai kai. To amma idan ɗan sabulu ne mai kyau mai ɗan ɗeba datti irin su Dudu Osun ɗin nan, ai kaga yana ɗeba datti sosai. In za ka yi wanka da shi zai ɗebe datti. Irin su ƴan mayuka wanda kai kankan za ka yi wanka da su za ka ga fatar tana dattin ne yake tafiya, amma ba waccan na bleaching ba ne. In wannan ne kaga ai ba laifi ɓangare, amma wanda zai kwaye wannan fatar ya fito da wacce wanda ɗinki zai wahala, kaga gaskiya yana cikin tagayyuru khalqillah, canja me halittar Allah. Kaman ka raina wacce aka yi maka, kai fari fari kaso Allah ya yi ka sai ya yi ka kuma wa ya ce fari shine kyau? Bayan Allah, aljamalu fi ainin ra'i fa, kyau fa yana idan mai kallo. Abinda ka kalla kyau a idan ka, abun wani kuma ba mai ba ne. To wani U shape yake so, wani kuma cycle face yake so, wani U shape yake so, wani doguwa yake so, wani gajeriya, wani kuma ya fi son fasiririya kawai da zaka ganta kamar za ta karye ana gudu. To shi wani ya fi so ya ga rabinsa kawai, ya fi son wannan. Wani kuma ya fi son katuwa wacce da kyar zai ciko ta. Wani kuma ya fi son doguwa ta fi shi. Wani ya fi so ya ganta iya kirjinsa, ya fi kowa. Shine aljamalu fi ainin ra'i, kyau yana idan meme. Saboda haka judgment na kyau idan mai gani ne kawai ya bashi. Ko ka an ce sarauniyar kyau a duniya, sarauniyar waye, a idan wanda ya gani ne. Amma a idan wani makociyarsu ma ta fi ta kyau, makociyarsu ko a gidansu ma an fi ta kyau ƙwarai ko a idan wani shi ba ta yi mabba haka. Yawa, to sau shi ne aka ce Bahaushe ce daidan wani. To ai shine aljamalu fi ainin ra'i, kyau yana idan viewer, wanda ya view ya kalli wannan haka. Kuma wannan farin ba shi yake gwada wai shine kaman abu ba, a ba natural abu ai yafi, Allahu a'lam. To subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.